Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malami, da fatan dai ka wuni lafiya, ya gajiya, ya ake harkoki, ya jama'a, ya ƴan uwa, kowa da kowa na lafiya. Gaskiya ni mutumin Nijar ne, ina zaune a cikin Nijar, ina zaune a cikin yankin Balbaje. Amma mu gaskiya mutanen tahiya ne, yau ba mu Najeriya ba mu Libya. Amma dai gaskiya mu wuri ɗaya abu ɗaya yake ƙwarar mu gaskiya, saboda misalin yanzu ka ga misalin takardu hakan ga fasfor wanda kake so ka ƙetara hakan ga, amma duka ma da mun waiwaya nan Nijar sai ka ji an ce mu sai mun yi hanya hanya, mun shiga ina, mun shiga ina. To kenan ka gani wannan harkoki akan harkar lakwal gaskiya kawai a nan dai Nijar mun yi lakwal dai, amma kawai a harkar dai sai a hankali, alhamdulillah, masha Allah, masha Allah. Amma ni yanzu ina neman ta wata hanya ce nake so, kamar dai wuri kusa dai ina son takarda nake so ga fasfor insha Allah. To da fatan dai duka dai kuna lafiya, kuna cikin ƙoshin lafiya, alherin Allah dai ya lulluɓe a gare ku insha Allah.
Assalamu alaikum, 'yan tashar tsakar gida. Ni abin da zan bayani kan shi bai wuce abu guda ba zuwa biyu. Babban matsalar mu ƙauyuka rashin ruwa. Ruwa, ƙauyuka babu ruwa. Mutane in ka shiga ƙauyuka ko ina ka diba ƙauyuka babu ruwa sai a hankali. Talakawa suna wahala wajen ɗaukar ruwa. Komi ya bi ya taɓarɓare sai a hankali. Lokacin nan mu yanzu Nijar zinariya in ta samu sai a ce an saida ma Turawa, talakawa na so a bari talakawa su tai su gina cikin ƙasa na wahala ta su ma su yi su samu, amma sai a bari, ana iya bari talakawa su to Libi, ba a bari sun ka tai sun ka gini zinariya ta cikin ƙasar su ba. Ai ga ta nan zinariya ta buɗu cikin Mali, wa an ka hana ma ya tahi? Ɗan ko ina da so shi na taya, Bature nawa sun ka saida ma ita? Mu ga mu nan sai cikin Libi sai wahala ko? Sai dai su suna ko da su shiga shugabannin ne su turo su bari mutane su to Libi, amma arziki na cikin gida ba a bari mutane su ɗibe shi. Nan babu adalci wallahi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana Nijeriyan, da fatan kuna lafiya, kuna cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka. Da farko dai ni sunana Labaran Aliyu, amma an fi sani na da RB00. Insha Allah. A nan nake cikin ƙasar Algeria. ‘Yan uwana musulmi, na ji babban rashin da mun kai a cikin ƙasar mu ta Nijar. To ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mai sammai mai ƙasai ya gafarta mai, ya kuma ji ƙanshi, ya share shi ruwan alkausara. Allah Ubangiji ya haɗa shi da annabin rahama. Mu kuma da mun kai saura, Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani, mu cika da kalmar shahada. Ɗan tsawon kwanakin da sun ka mana saura a duniya, Allah Ubangiji ya sa mu cika da kafara. Allah Ubangiji ya gafarta mu wannan tsohon. Allah ya share da shi ruwan alkausara. Duniya ba gidan zama bace ba, ƴan uwana. Mu ci gaba da ma bawan Allah na addu'o'i, idan ya muna abin alkhairi, ya fidda mana yunwa, ya fidda mana kishirwa, babu abin da bai mana ba a duniyar nan, mu Nijeriya. Da shi da Baban Bare mai nasara, Allah ya gafarta musu. Da Baba Seyni Kountché, Allah sarki mazajen jiya. Gaba ɗaya ina musu fatan alkhairi, kuma ina roƙon Allah Ubangiji ya gafarta musu, ya share su ruwan alkausara. Da haka ƴan uwa sai mu kama da addu'o'i. Allah ya gyara mana ƙasar mu, kuma Allah ya sasanta mana ƙasar mu. Allah ya kawo mana ci gaba, Allah ya kawo mana kwanciyar hankali. Game da siyasun nan da muke yi, Allah Ubangiji ya zaɓa mana abin da fi zama alkhairi. Amma da son samu ne, Allah Ubangiji ya ɗora mana Ibrahim Yakubu ko me yake da suna ko Yakubiya. Muna dai roƙon Allah da ya zaɓa mana abin da fi zama alkhairi, insha Allah. Na bar ku haka sai wani lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Anas Muhammad, haifaffen Nijar, garin Maraɗi, mazaunin ƙasar Algeria. Ina muku fatan alkhairi. Dangane da tofa albarkacin bakinmu na dangane da Nijar. To mu dai da farko dai muna ma Baba Tanja, muna ma iyalan shi ta'aziyya. Muna roƙon Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu. To kuma wannan babban misali ne ga shugabanninmu na Nijar, kowane iri ma duka, tun daga babba har ƙarami. Shi dai bawan Allah nan dai har yanzu ban ji wanda ya soke shi ya ce wani abu gare shi ba ko wani abun ga. Wannan ya isha kowa ishara.
Kenan ga waɗanda za su hawa mulki nan gaba, ko ma su wane ne, muna ma ƙasarmu fatan alkhairi, muna neman Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya taimake mu, ya ba mu shugabanni na gari. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Mu dai ra'ayinmu dai na nan 'yan Nijar mazauna Algeria. Lalle kama shugabanninmu gaskiya abin da suka yi gaskiya mu dai ba su kyautata mana gaskiya. Irin wanda suka turowa na nan ga saboda wai su kare lafiyar mu mazauna ƙasar waje, gaskiya duka babu wani biyan buƙata gaskiya game da haka nan. Hakan da kuma ɓangaren siyasa dai ta Nijar, mu son dai Allah ya Ubangiji za a muna shugaba mai wanda ya san daidai. Allah dai ya san daidai. Lallai haka nan ne, kamar shugabanni kamar wanda aka turawa ƙasashen waje gaskiya ba sa gudanar sa ayyukansu yadda ya kamata gaskiya. Lallai dole kam sai an kula sosai. Idan ba a kula kuma gaskiya mu da ke zama nan ƙasashen waje gaskiya ba za mu ga hasken abubuwan da suka yi ba. Kenan sai dai mu ce dai mu duka dai 'yan Nijar da ke ƙasashen waje dai Allah shi rufa mana asiri dai.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Ina muku dubun gaisuwa da fatan alheri, shugabanninmu, manyanmu na Nijar. Ina muku fatan alheri kuma muna muku ta'aziyya da tsohon shugaban ƙasarmu na Nijar, Tchiani Muhammadu kenan, da Allah ya ma cika a jiya rana Talata. Allah ya sa kwanciya huta ce, Allah ya jiƙan musulmi zuwa shida. To kuma mu da annan Allah ya ba mu hankuri da dangana, Allah ya sa mu gama lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A da farko dai sunana Hassan, kuma dangance da ra'ayina na akan siyasar Nijar, ra'ayina ni dai ba na yin wata siyasa, ba na yin wata jam'iyya ko wata parti. Fata na dai a kullum shine Allah ya zaɓa mana shugaba wanda yake mai kishin addini, adali, wanda yake kishin kuma 'yan ƙasar mu tamu ta Nijar gabaki ɗaya. Sannan sai a na wannan abin ga a ra'ayina na biyu shine da shugabannin Nijar za a samu wani tsari wanda za a daina yin ba da kuɗi a wajen kamfe, wanda ya kasance cewa mutum ayyukan da ya yi a baya na alkhairi su ne za su sa talakawa su zaɓe shi. Idan mutum, saboda kasancewar akwai waɗanda suna bayar da kuɗin ne a lokacin siyasa, a lokacin saboda wata manufa tasu, saboda idan sun samu mulki, shugabanci, wannan kuɗaɗen da suka bayar sun san za su mayar su, sannan kuma babu yanda za a yi su yi talakawa aiki a wannan lokacin, sai sun biya wa kansu buƙatunsu. Amma idan an zaɓi mutum ne kasancewar an ga mutum ne ayyukan shi zuwa na gaba na baya wa'anda ya yi su ne suka sa aka zaɓe shi, mutumin ƙwarai ne, to wala Allah zai yi ma al'ummar ƙasa aiki kuma zai kiyaye abubuwan da suka sa aka zaɓe shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To a matsayina na ɗan Nijar, cikin al'amarin da muka kasance Libya, lalle muna fuskantar program sosai na tsakaninmu da Laraba, ya wulaƙancin da suke yi, sannan kuma ko da da gaskiyarka ba za a fito ba a baka gaskiyarka ba, sannan kuma kana iya ma aiki a je a cinye ma kuɗinka, sannan kuma su kai musamman ma yanda ka san bayi haka sun ka ɗauke mu a cikin ƙasar nan. Babu wani daraja ga ɗan Nijar a cikin Libya, wallahi babu wata daraja. Ba mu da daraja, sannan kuma kana iya nema ma ka yi aikin da komi da komi a baka kuɗinka a canye ma a ƙi baka. Sakamakon ba inda za ka zuwa ka je ka kai kukanka, sai dai Allah ya saka maka. Sannan kuma idan ma ka nemi kuɗin wurin tafiya gidan ma ka je ka ta gida ma, sannan rikicin duniya yake. Nan ma ana iya a kama ka a zo a rufe ka, sai an zuba kuɗin da suka kai wajen 22,000, 15,000 ƙaramin misali. Sannan kuma Baitakin haka nan kuma in ka taho ɗin ma kama mutane ne ake a wulwuli, ba za a barin ka ka wuce ke lafiya ba, a riƙe ka nan ma sai ka biya kuɗin da suka kai 12,000, 15,000. To abin da muke so mu dai gwamnati gaskiya ya neman mu abubuwan da duk za mu zuwa mu rabu da wannan wahalhalun da muke cikinsu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko sai na ce suna na Ahmadu Abdulhamidu, ɗan ƙasan Mai haihen cikin Sarkin Haci. A yanzu ina cikin ƙasar dai Libya, ina cikin babban birnin Misrata. To lalle gudunmawarmu a cikin wannan agajin da aka buɗa mu kuma wanda yake taimakon mu a kowane lokaci, mun yi farin ciki da buɗa shi don sabida sakamakon abubuwan da muke ta fuskanta cikin ƙasar Libya, kamar ga mu yanzu cikin halayen mu dai cikin Libya ma babu aiki. Sannan kuma ga mu nan wurin wallahi kuma in ka tafi gidan ma baka da kuɗi, in ka tafi gidan ma har yau kuma kame ka ake yi, in aka kame ka kuma sai a sanya ka kuma kuɗin da baka da su a ce kuma sai ka biya su, sannan kuma kai baka da wannan kuɗin. In aka kama ka a ta kishin ka, in ma babu kuɗi a ce a halbe ka da bindiga. Sannan kuma duka yan uwa ba ɗaya ba ba biyu ba duk namu an kashe, an kashe. Kuma kuɗi ba ƙananan kuɗi ba, kuɗi sun kai abin da suke 15,000, ko a banza sun kai kusan jikka 500 sefa. A banza ma sun kai 500 sefa. Misali duk 1,000 suna tashi ma jikka 100 kenan, sun ma kai kusan miliyan 1 suke waɗannan kuɗin. To kuma mu ba mu da su, amma kowane lokaci sai a ƙuntata ma 'yan Nijar. Mu nan gaskiya cikin Libya ba wani zaman daɗin da muke. Kawai shine muna so dai Ubangiji Allah dai ka ba mu shugaba na gari wanda zai taimaka mu hita daga cikin wannan yanayin da muke ciki.
Bayan ta'aziyya da na yi, ina so in yi tsokaci a kan ƙasarmu ta Nijar. A kan da farko dai suna dai Haruna Usman, mazaunin ƙasar Libya ba. A Nijar gaskiya shugabanninmu su duba matsalolin talakawa, ba matsalar talaka shi bai san can abin da ake yi birni ba, tun da zalla ma waɗansu talakawan a ƙauye suke. To shine muke buƙata ga shugabanninmu da shugaban ƙasa yanzu mai ci yanzu mai shirin sauka da wa'anda Allah ya ba su kula da talakawa baki ɗaya, su kula da abin duk wanda Allah ya ba ya kula da talakawa. Kan mutum ya je can ya ta ayyuka can inda talakawa ba su gani ba, kuma ba a tausaya musu ba. Saboda wannan abin da mutum yake so kamata ya yi mutum komi mai ƙariya ne, mutum abin da za ka yi a ce eh wani gaskiya tarihin shi zai yi kyau. Haka muke so shugabanninmu su zama masu haka nan, masu wannan aiki, saboda talaka ya ji daɗi a duniya da ke sama da shugaba da ake yi saboda talaka aka yi. Allah haka ne ya tsara abin. Ya kamata shugaba duk wanda Allah ya ba mulki ya tuna da wannan shugabancin na jagoran talakawa da aka ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar ƙasar Nijar, ina ma kowa da kowa barka da wannan lokaci da safiya. Kuma ina ma al'ummar ƙasar Nijar baki ɗaya ta'aziyya ta rashin wannan shugaba namu mai adalci, Baba Tandja. Allah Ubangiji ya rahamshe ya sa kwanciya hutawa ne. Allah sa Ubangiji ya ba mu shugabanni wanda za su kwatanta aiki irin nasu. Alfarman manzon Allah, ina ma kowa fatan alheri. Allah ya ba mu shugabanni masu aiki irin nasu, masu tausan talakawa, tausayin da ci gaban ƙasa, da kula da ƙauyuka, da kula da talakawan Nijar baki ɗaya, da kula da dukkan ma ma'adanai na ƙasarmu.
Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Basiru Barmasi daga nan Libya. Gaskiya wannan channel ta yi ƙoƙari da take ba mu wannan gudunmuwa ta cewar mu mu tsoma albarkacin bakinmu a lamarin Nijar gaba ɗaya. To gaskiya ne, wannan gaskiya ne, ya kamata duk wani ɗan Nijar ya fito ya tsoma bakin shi ga rigingimu na siyasa kuma ga cewar Nijar babu zaman lafiya. To ni dai fata na shine Allah ba mu shugaba na gari kuma Allah sa mu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a 'yan uwan musulmi. Dama ya jima ana nema lamba boye, yanzu mun samu, to mun gode Allah. To dalilin da na sa yi magana kan wannan, ni ɗan Nijar ne. Na zamna daga Libya. Ni kuma almajiri ne, ni kuma malami ne. Ni ne Mamman Lawal, Asaba nake. To, yanzu a ƙasar mu ta Nijar, Nijar ta lalace. Sun kashe ƙasar mu, shugabannin mu. Tunda ana da 'yancin faɗi a kan ƙasa na. Ni amma ba Bahaushe ba, amma zan yi haushin Hausanci. To, yanzu ƙasar mu sun kashe. Shugabannin mu sun kashe ƙasar mu. Ba su da kishin ƙasa kuma. Tun yanzu lokacin sabkin Allah jikan Margaji Tanja Mamadu zuwa yanzu shekara 9 zuwa 10, koma baya yake ƙasa, baya cin gaba ko ɗaya. Mu talakawa muna kuka, mu talakawa muna kuka. Gaskiya wannan shugabanninmu na yanzu ba su da kishin ƙasa ko ɗaya. Ko ɗaya ba su da kishin ƙasa. Su ji kunne wannan magana da kyau. Ba su da kishin ƙasa ko ɗaya. Cin amanan ƙasa ne kawai. Sunan ne su suke riƙe mulki, amma ba su ba suke mallaka ƙasa. To, mu ba mu yarda ba. Yanzu lokacin siyasa ya kusa. Wannan magana ta farko. Assalamu alaikum, kuma na sake koma akan siyasar yanzu, an fara siyasa. To, sun fito masu kishin ƙasa. Ibrahim Yakubu, Allah saka da alheri. Muna jin cikin YouTube. Haka ne yana fama. Insha Allah an muku goyon baya. An muku goyon baya. Allah saka da alheri. Kuma na sake koma. Ƙasar mu ƙasar arziki ne, amma ba su da shugaban kirki. Ba mu da shugabannin kirki. Ba mu da masu kishin ƙasa. Amma insha Allah mun ga kamar akwai alamomi. Insha Allah. Yanzu ga ta ga Malbaza Sima, ga uranium ta Arlit, ga zinariya, barci janya mai dai, zinariyan ta Jado. Su zinariyan ma, wurin zinariyan ma duka sun saida. To mu 'yan Nijar, da Allah da Annabi ina rabon mu? Ga ta kasan duka ka je ka saida su, kai da Muhammadu Yusuf. Ka saida kasan. Wurin zinariya duka ka saida. To mu 'yan Nijar ina rabon mu? A? Kawai mu zo mu sha wahala Libya. Aikin Laraba, su buganka, su mineninka, su wallaka. In ma ka samu kuɗinka, in ka kama hanyar ma kuma ga wulakanci da suna gwada maka har ka je gida. Da Allah da Annabi, wannan mulkin nan. Ina lokacin da Ibrahim Sumbare Mai Nasara, Allah jika, Baba Tanja, Allah ji kansu. Mutane sun tayi lahira. Mutane sun tayi lahira. Wallahi mutane sun tayi lahira. Inda war haka da Bare Mai Nasara in suna nan, su Tanja Mamadu in suna nan, waye Libya? Mu yake nema a Libya? Mu za mu nema a Libya? Su ne masu kishin ƙasa, amma ku yi banna. Nijar ku yi banna. Nijar ku yi banna. Wannan mulkin ba mulkin alheri ba ne. To ku yi hankali amma. Wallahi ku yi hankali, mun faɗi magana, ku yi hankali. Ga saurakai ƙasa kuma sun maida a cikin siyasa. Me ya haɗa su da sarakai gargajiya da cikin siyasa? Me ya haɗa su? Tun mulkin
Turawa sarakai gargajiya suna nan yanzu, amma sun maida cikin siyasa. In baka bi su ba, za su fidda ka. Da kai ne ka dora su a sama kujeran nashi. Da Allah, fi sabilillahi, kai adalci yanzu wannan Muhammadu Yusuf, fi sabilillahi kai adalci akan wannan? A fi sabilillahi kai adalci da Allah? Wannan wani irin mulki?
Ka amfani da nimeran ka domin al'umma na cikin ƙasar Algeria namu na Nijar su riƙa amfani da nimeran zuwa tura saƙonni zuwa ga channel na ku wanga mai suna Tashar Tsakar Gida. Ina muku fatan alkhairi duka gaba ɗayan ku, al'umma Annabi musulmi. Ina muku barka da warhaka. Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. Allah ya ƙara mana soyayya Annabi, Allah ya ƙara mana shirya mu akan shirin addinin Musulunci. Na farko dai, muna da wani ɗan tsokaci akan ƙasarmu Nijar, wadda Allah ya albarkace ta duk wani arziki wanda ƙasashe suke da, babu abin da arzikin da wasu ƙasashe suke da mu ƙasarmu Nijar babu shi. Allah ya hore mana komi da komi, sai dai abu ɗaya ne wanda muke roƙon Allah ya hore mana da shi, shugaba na gaba, shugabanni na gaba, na gaba su ne muke roƙo Allah ya hore mana da su na kirki masu albarka. Kuma ina ma 'yan uwana 'yan ƙasa ta Nijar, ina musu ta'aziyyar tsoho rasuwar shi, ina musu ta'aziyya, ina ma kowa da kowa ta'aziyya. Allah ya ji kanshi, Allah ya sa ya cika da kalma, Allah ya ji kanshi, Allah ya yi mai rahama. Mu da muka rage, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa mu cika da kalma shahada. To na farko dai shine gaskiya, kamar yadda mutane suke gani wulaƙanci a ƙasashe na Larabawan ga da sauran ma ƙasashe dai, zana cewa wanga wanda muke fita mu, tunda yawanci yanzu Nijeriya in aka bincika matasanmu na cikin Nijeriya, matasanmu aka bincika an abun a yi lissafi ne, rabin matasan namu suna waje, ƙasashen sauran ƙasashe. Kuma ba komai ba ne wannan, neman ka kare mutuncinka, abin da za ka ci, iyayenka, 'yan bukatunka su ne. Kuma da halin Allah ya ba mu abin da in aka tattala mana, muna iya wannan bukatun namu, muna iya yin su a gidajenmu, a ƙasanmu. To menene ke fidda mu? To rashin bukatun nan ne a cikin ƙasa, baka da aikin yi, baka da abin yi. To kai gaskiya zaman ƙasan nan bai yiwuwa gare ka, ka fita, alhalin kuma kai ƙasarka akwai abin da zaka taya nema, sai dai rashin tattalawa shine. To ina ma shugabanninmu, ina roƙon su, mu ba don halin mu ba, ba don halin mu ba, dan Allah, dan zaɓen da Allah ya musu, ya ɗora su a kanmu, dan Allah su riƙa tausaya mana, su riƙa tausaya mana, su riƙa tausaya mana. Kan shugabanninmu na cikin ƙasa Nijar, kan awon da ake turo su su wakilce mu, to dan Allah su riƙa kulawa da mu, dan Allah su riƙa kulawa da mu, su riƙa kulawa da mu, mu ba dan halin mu ba, dan zaɓen da Allah ya musu, dan daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon su dan daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su riƙa tausayawa gare mu. Walle zan ɗan tsokaci ƙasashe yanzu in ka diba sauran ƙasashen ga da muke ciki, ba mu kaɗai ba ne renon Faransa. Lallai duk inda renon Faransa yake akwai ba Faransa, ba ya yiwuwa a ce ba Faransa ciki, ko da ƙasar ta ci gaba akwai su, ko da dai ba wani aiki ba ne suke. To mu dan Allah dan Annabi mu a rage mana Faransa wannan cikin ƙasar mu, mu shine buƙatar mu, a rage mana su, a bar mu mu ci gaba. A shugabannin mu dan Allah su kama Allah, su rabu da wata Faransa da sauransu, su kama Allah kawai. Allah shine zai mana maganin komi. A kula da mu, a kula da arzikin mu, a ba mu lahiya, a kula da mu ɓangaren lahiyar mu, a kula da mu ɓangaren abincin mu, a kula da mu ɓangaren hanyoyin mu. Mu in suka mana wannan, aka ba mu hanyoyi na circulation lahiya lau, aka kula da lahiyar mu da ƙannan mu da matan mu da yannan mu da iyayen mu, in muka samu magani nagartacce, in muka samu ruwan sha nagartacce, mu an gama mana komi. Aka samu mana ɗan wurin da za ka riƙa laɓewa kana samun abin da ka ci, ka rufa ma kanka asiri, Allah ya rufa ma mu, an mana komi. To ina ma kowa da kowa ɗan Nijar fatan alkhairi, dukkan musulmi ma na duniya ina mushi fatan alkhairi, ina musu barka da warhaka. Kowa da kowa ina mushi fatan alkhairi, wanda na saba ma ina roƙon Allah ya gafarta, kuma in na yi kuskure cikin maganar nan ina neman wani ya gyara mini, ba matsala ba ne. Ina muku fatan alkhairi kowa da kowa ɗan Nijar. Allah ka kama mana. A wanga mutane su ma da suka bullo da ga hanya domin ci gaban ƙasarmu, domin 'yan ƙasarmu su gane. Kuma su ma muna roƙon Allah, Allah ya biya su, Allah ya ƙara masu ƙarfin gwiwa. Mutanen mu Allah ya sa su gane, domin ci gaban mu ce muke nema. Allah ya ba mu, Allah ya biya su.
Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Allah kai kaɗai ne muka kama, Allah kai kaɗai muke wa sallah. Allah mun furta kalmar la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah mun shaida babu abun bauta da gaskiya, babu abun bauta da gaskiya Allah sai kai. Allah mun shaida Muhammadu manzon Allah, Allah manzo ne kai ka turo shi gare mu. Allah, Allah mun karɓe shi. Allah ka ƙara mana soyayyar shi, Allah ka ƙara mana soyayyar shi. Allah muna roƙonka ba dan halin mu ba, ba dan ba ibadan mu, Allah dan darajar dan gatan ka wanda ka fusa shi a duk halittar ka gaba ɗayanta. Allah ka shirya mana shugabannin mu, Allah ka shirya mu, Allah ka ɗaga ƙasar mu, Allah ka ba mu arziki mai albarka a cikin ƙasar mu, Allah ka tsaida mu a cikin ƙasashen mu. Allah ba dan halin mu ba, ina roƙo Allah dan darajar Annabi Muhammad, Allah ka sa shugabannin mu ga hanya ta kirki, Allah ka sa su gane abin da suke yi ba mai gyara su ba ne, abin da suke yi ba shi ba ne abin da ya kamata su yi. Allah ka ɗora su akan hanya daidai. Mu ma Allah ka ƙara shirya mu, bar furta musu mummunan kalami a kansu, domin mu ma muna da haƙƙi akan haka, kuma muna da laifi akan zagi da wani mugun alkaba'i ga shugabanninmu, domin mu ne muke ƙara tirza su ba mu musu addu'a alkhairi. Allah ka sa mu gane, kuma duk mu yi Allah ya sa ya gane. Allah ka shirya mu, Allah ka yi mana buɗi mafi alkhairi, Allah ka ɗaga ƙasar mu, Allah ka ba mu arziki mai albarka. Ina bar ku lahiya, ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. Musulmi na duniya gaba ɗaya Allah ya ƙara mana soyayya annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara shirya mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ina godiya, ina godiya sosai, ni ma kuma ina tura dubun gaisuwa ta alkhairi. Lalle kam ni masoyin Niger ne, dan Niger ne cikakke, kuma ni masoyin Niger ne. Da san Niger nake kwana, da san Niger nake tashi. Duk hanya wadda aka ce ta alkhairi wadda za ta kawo ci gaba na Niger, insha Allahu Rabbi, insha Allahu Rabbi zan iya bada gudunmuwa ta 100% domin bani da ƙasar da tafi Nijar, tunda na taso cikin Nijar nake, cikin Nijar nake, nake ci, nake sha, Allah ya buɗe tan da komi, alhamdulillah da lafiya. Sai da Allah ya kawo ni ya fiddo ni wata ƙasa, sai ya ƙara mini muhimmancin Nijar a can da nake cikinta. Dole ne in ba da gudunmuwa. Sai na gane da cewa lallai Nijar ba ƙaramar ƙasa ba ce, Nijar ƙasa ta ce, ya kamata ni ma in ba da gudunmuwa ta duk inda ake buƙatar shi na kan cigaban Nijar. Insha Allahu Rabbi, insha Allahu Rabbi, in Allah ya yarda, in dai Allah ya yarda, ni ina da gudunmuwa wadda da dama in aka samu mutane suka gane da wagga hanya da Allah ya bullo mana da ita, insha Allah Rabbi ina ɗaya daga cikin mutanen da zan iya ba da gudunmuwa ta in dai Allah ya yarda ta ci gaban Nijar. Ba ta hanyar zagi ba, ba ta hanyar bana tsokan wani. Mu dai abin da muke so, shugabanninmu Allah ya ganar da su. Zaben gada zai zuwa, Allah Ubangiji mai ke Allah, Allah ka zaɓan mana mafi alkhairi. Allah kai ka san na ƙwarai ba mu ba, Allah ka zaɓan mana na ƙwarai. Mu Allah muka kai ma kukanmu. Kuma ina roƙon ƴan uwana, duk wanda yake da buƙatar ci gaban Nijar, ya bi ga hanya da Allah ya sa mutane suka bullo mana, ya gaye albarkacin bakin shi, ya gaye ra'ayin shi akan ci gaban Nijar, domin mu samu Allah ya kama mana, Allah ya ga tausayin mu, ya tura mana su, Allah ya kawo mana ci gaba. Ina fatan alkhairi, ni ma kuma ina tura gaisuwa ta. Ina buƙatar duk lokacin da na yi magana na ji wani ya ɗaga ya ji akwai kuskure daga ciki, ku da za ku gyara ku tura ga shugabanni. In kuka ji da kuskure ciki, ku turo mana da cewa eh lalle wuri kaza ka yi kuskure, ba haka ba ne kamata ka faɗi, haka ne kamata ka faɗi. Insha Allah rabbu, domin ina da buƙatar ci gaban Nijar, kuma in Allah ya yarda zan gwada in gani ma kai zan yi, ba ma zan gwada ba. Dan in ka ji ana za a gwada kamar ana ganin abun baya ba ne, ni kuma zan yi in Allah ya yarda in gyara domin in samu furci na na ƙwarai ya je inda ake buƙata. Ina muka godiya, ina muka godiya gaba ɗayan mu Nijeriya. Allah ya ƙara haɗa kanmu, Allah ya ƙara haɗa kanmu, Allah ya ƙara ya kawo mana ci gaba mai albarka. Ina da ra'ayin insha Allah rabbi roƙon Allah, kuma ina roƙon Allah, Allah ya ganar da su, Allah ya ganar da su abin da suke yi ba shi ba ne yadda ya kamata yi. Allah amanar mu ce ya ba su domin su gyara mana, su dan samu alfarma wajen, su samu alfarma wajen Ubangiji. Duk wanda Allah ya ba shugabanci, Allah yana ɗora shi ne akan na ƙasa gare shi, domin in ya gyara mashi ya samu alfarma, kuma in ya tuta mashi ya san da cewa fa amana da Allah ya ba shi ya ci ta, domin bai ba abin da Allah ya ce. To kuma Allah sa su gane da abin da bai na ƙwarai ba, ba na ƙwarai ba ne. Allah sa su gane abin da nake na ƙwarai, Allah ka ɗora su akan shi. Ina ma kowa fatan alkhairi, kuma su ma ina musu fatan alkhairi.